Wata babbar kotu da ke zaune a garin jihar Kano ta musanta zargin labarin ƙanzon kurege da mutane suke yaɗawa. Yayin da wasu al'umma a gefe suke yayyaɗa wani rahotanni cewa kotun ta dakatar da zaɓen cike gurbi na Alhassan Ado Doguwa. Mai magana da yawun rundunar kotun jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim, ya ce labarin ba shi da tushe, domin babu kotun da za ta bayar da odar dakatar da zaɓe, don haka ya yi kira da. Baba Jibo ya ƙara jan hankalin mutane cewa su yi watsi da yaɗa farfagandar ƙarya, sakamakon haka yana ƙara haifar da rigingimu da tashin hankali a ƙasashe da dama. Ranar 15 ga watan Afrilu hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta sanya don gabatar da zaɓuɓɓukan cike gurbi a guraren da zaɓuɓɓukansu bai kammala ba, a ciki har da mazaɓar Tudun Wada da Doguwa. Masu sauraro, in ba za ku manta ba, a baya an samu rigingimu a mazaɓar Tudun Wada da Doguwa yayin da ake zargi Alhassan Ado Doguwa ya ƙone mutane 13 yayin da ya harbe mutane uku. Sakamakon haka ne wata babbar kotun musulunci da ke garin jihar Kano ta ɗaure Alhassan Ado Doguwa a gidan yari yayin da ake zargin shi haka. Bayan haka kotun ta fito ta wanke Alhassan Ado Doguwa daga zargin kashe mutane da ƙone waɗansu. Sakamakon haka ne INEC ta fito take zargin Alhassan Ado Doguwa da tsiye baturen zaɓe da bindiga. Ta haka ne hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC take ganin zaɓen da aka gudanar a jihar ƙaramar hukumar Doguwa akwai akwatuttukan da ake gani kamar ba su kammala ba. To masu sauraro, kar ku manta har yanzu kuna cikin tashar Aji Daɗi Top TV. Idan yau ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun ɗora. To masu sauraro, duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan satin. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha mai albarka domin kawo muku sahihan rahotanni da zarar mun samu. Muna godiya da irin goyon bayan da kuke bamu 100%.